Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, bayanin ta da larabci, wance magana da nake so in yi a yau, ta ma'anar ta kira zuwa ga iyaye, kira zuwa ga iyaye, saboda a waɗannan kwanakai muna cikin kwanakan da yara sun koma karatun boko. To da haka yana da kyau mu yi tunatarwa, mu yi hutuba akan menene mahangar addinin musulunci game da tsarin karantarwa ta 'ya'yanmu. 'Ya'yan uwa, ayoyi masu girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna karantar da mu addini shine gaba da komi. Addini shi yake gaba da komi, shi ake rayuwa da shi, a yi rayuwa mai kyau. Haka kuma radda aka mutu za a tar da sakamako kyaukyawa. Daga radda aka bar addini jama'a, rayuwa ce wahala ce za a yi ta sha. Sannan ka sani a matsayinka na musulmi, addini bai bar maka komai ba. Saɓanin kusakuran da yawa daga cikinmu, da yawa daga cikinmu suna tunanin addinin musuluncin addini ne na sallah da azumi kawai, shikenan an ƙare. A'a, lamarin addini duk wani abin da ya shahi rayuwarka akwai magana addini a kan shi. Da haka in ka ce kai musulmi ne, me musulmi? Musulmi wanda ya miƙa wuya sai abin da addini shi ya faɗa. Na ji na bi shine Islam. Yanzu ka ji an ce muslim, muslim shine me? Wanda ya miƙa wuya, shi ya yarda addinin musulunci zai bi a dukkan lamarin shi, ɗabi'un shi, halayen shi, maganganun shi, rayuwar shi, duk wani motsinka akwai magana addini a kan shi. Allah ka ba mu ikon gane haka. Akwai ayoyi masu girma kusan guda biyu da nake so in karanta mana domin in jayo hankalinmu 'yan uwa akan yanda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa mai arziki a hannun shi kuma shi yake badawa. Aya ta farko Allah yake cewa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, sai ce famshu fi manakibiha. Jama'a, Allah shine ya shinhuda muku ƙasa, ya ce ku yi yawo a sasannin ƙasar wannan, ku rayu a sama, wanda asalinmu daga ƙasa ne kuma ciki za mu koma. Yace kuma radda muka tashi tada ku daga cikin ƙasa za mu hudo ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yace daga ƙasa muka yi ku, kuma radda kuka mutu mutunci ne a sa ku cikin ƙasa. Sai ce radda muka so tada ku kuma daga cikin ƙasar za mu tada ku. To da haka Allah ya ce wannan ƙasa da muka sa muku zalulan, Allah ya ce mun shinhuɗa muku ita, mun yalwata muku, alkhairi yana cikin wannan ƙasa, ku rayu, ku buɗe tunaninku, kowa ya sa hankalin shi, me ya kamata in yi a rayuwa. Sai ce famshu fi manakibiha, ku rayu a sasannin wannan ƙasa da kuke rayuwa, wa kulu min rizqihi, Allah ce ku nemi arzikin Allah. Kowa ya tashi ya nema, kowa ya faɗaɗa tunanin shi, mai sana'a yayi, mai aiki yayi, mai karatu yayi, kar ka dakushe tunaninka. Allah ce ku nemi arziki, shi yake badawa. Sai ce wa ilaihin nushur, kuma radda aka tashi wurin shi za a koma. Allah ka maida mu lahiya. Aya ta biyu Allah ya ce fa idza qudiyatis salat cikin suratul juma'a, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sai ya ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wannan yana magana ne akan ranar juma'a, wanda malamai suka ce ana yin duk wasu salloli gaba ɗaya, ba dole ba sai juma'a. Allah ya ce fa iza qudiyatis sala, jama'a ana kammala sallah. Sallah ita aka fara bayani akan ta. Ana kammala sallah, Allah ya ce fantashiru fil ard, ku watsa a ban ƙasa, ku je ku nema, kowa ya je yayi aiki, mai sana'a yayi, ku tashi ku nema, haka Allah ya ce ku watsa a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, Allah ya ce ku nemi arzikin Allah. Sai ce wazkurullaha kathiran, ku riƙa ambatan Allah, kar ku rabu da Allah, kar neman abinci ya raba ka da Ubangiji, kar neman aiki, kar neman rayuwa, wanda faɗi ka tashi da kake yi neman abinci da abin da zaka sani, wannan ko ba zai kare ba har radda zaka mutu sai ka nema abinci. In dai dan adam ne, radda zaka mutu sai ka nema abincin da zaka ci, kana buƙata, in dai ba an ɗauke maka lumwashi ba. To Allah ce ku nemi arzikin Allah, kuma Allah shi ke badawa.
Sai ce wazkurullaha kathiran, ko wuya ko daɗi, kar ku rabu da ambatan Allah. Kenan duk abin da zaka yi ka zamanto a tare da Allah, kar ka shagaltu, kar rayuwa ta ruɗe ka, rayuwa ƙariya take, kar ka damu da wani abu, kar ka gina 'ya'yanka akan son duniya su manta da Allah, ƙarshe ba za su amfane ka ba, kuma gobe kiyama za a tambaye ka akan dukkan rayuwarsu. Allah ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku riƙa ambatan Allah mai yawa saboda za ku samu babban rabo. Kenan mai so ya rabauta zai nemi arzikin da zai ci ya sha ya kwanta ya yi ibada, sannan duk abin da zai ba zai manta da Allah ba. Yau duk saban Allah da za ka yi, Allah ya maka lokaci, wallahi za ka tarda Allah. Za a zo lokacin da ba wani wanda ya isa ya kare ka game da haɗuwa da Ubangiji. To me rayuwa? Da yawa sun rayu a yau babu su, sun koma ga Allah. Da yawa an binne tarihinsu, da yawa sun yi abin da ya kamata, da yawa sun ɓata lokaci sun yi shiririta. Kai ma da kake rayuwa a yau, me ka amfana da shi? Yi ƙoƙari ka rabauta, wata rana sai labari. To na ce ta kira zuwa ga uwaye. Me yasa na kawo waɗannan ayoyi? Na kawo mana waɗannan ayoyi saboda mu fahimci arzikin Allah yana da yawa. Hanyoyin nema, hanyoyin da Allah yake wadata bayi, hanyoyi ne masu yawa. Kar mu taƙaita tunaninmu. Wanda da yawa zaka ga yau tunaninmu a taƙaice ki. A ni ɗana lakwal kawai nake so yi. Alakwal ne kawai ake samu. Wa ga maka alakwal kaɗai ake samu? A daidai lokacin da za ga mutum ya gina mai rayuwar ɗiyan akan lakwal kawai. Duk wani kuzarin shi, duk wani ƙarhin shi, duk wani ƙoƙarin shi, shi dai ɗiyan su yi lakwal. Yau nawa suka yi lakwal in jama'a? Ƙarshe ba su amfani ya kansu ma, barantana su amfani wani. Allah ka shirye mu gaba da. Daga cikin ababen da yake na wajibi ga uwaye, ma'rifatu annal auladu amana, musallalle waɗannan ɗiya namu amana ne. Allah da ya baka ɗiya amana ce, kuma zai tambaye ka kansu. Allah ya faɗa, manzo Allah ya yi bayani cewa ɗiya amana ce, ya ce kyauta ce mukan ba da ta ga wanda muka so. Sannan gobe kiyama sai mun tambaye ku akan ɗiyanku, ya kuka tahiyar da rayuwarsu, akan me kuka ɗora su, rayuwar addini ko rayuwar neman duniya. Yau kuma duniya ta ƙare. Mu sani ɗiyanmu amana ne. Sannan za mu iya amfana da ɗiyanmu ko muna raye ko kuma radda muka koma zuwa ga Allah. Ka daina tunanin wai sai a nan duniya ɗana ya gina min gida, ɗana ya biya mana Makka, ɗana a ce shine mai matsayi kaza. A'a, wannan ka taƙaita tunaninka ne. Ɗanka zai iya amfanar ka radda ka koma ga Allah. Balma buƙatuwarka zuwa ga ɗanka, mu riƙe buƙatuwarka zuwa ga ɗanka radda ka koma zuwa ga Allah, wallahi ya yi buƙatuwarka zuwa ga ɗanka a lokacin da kake rayu. Zan ƙara maimaita wannan kalimai. Mu buƙaci zuwa ga ɗiyanmu jama'a radda muka koma ga Allah ya yi tsanani sama da buƙatuwarmu a lokacin da muke rayu. Saboda za a iya samun mahaifi yana raye da gidan shi da abincin shi da rihin asirin shi, bai buƙatar komai a wurin ɗan. Amma yau in ka mutu kana buƙatar ɗanka ya maka addu'a. Ka tattala ɗan da zai maka addu'a, ka ɗora shi akan tsarin in ka mutu ya maka addu'a. Yau in ka mutu kana buƙatar ɗanka ya gina wani abun alkhairi da sunanka. To ashe muna buƙatuwa da muka koma zuwa ga Allah sama da buƙatuwanmu a lokacin da muke raye. Mu yi ƙoƙari ɗiyanmu su zama nagari ‘yan uwa, mu ɗora su akan tsari na addini. Duk abin da za mu yi kar mu manta da Allah. Duk yanda za mu gina rayuwarsu kar mu manta da Ubangiji, kar mu manta da mutuwa. Abu na biyu, la taj'aluhum fi madaris ahli alkitab. Mu yi taka tsantsan kar mu sanya ɗiyanmu makarantun boko na kiristoci. Wanda kaga wannan kuskure ne ba ƙarami ba, da yawa daga cikin musulmai ɗiyansu alakwal in kirista. Yau ka faɗa mana mutumin da ya ɗauki ɗan shi ya kai lakwal in kirista ya ƙara musu ƙarfi. Wannan kiristocin horar da suka yi ƙarfi ya ƙaku su za su hana ku addininku. In ka ɗauki ɗanka ka kai shi lakwal in kirista, kana nemi ka yarda da aƙidarsu da abin da suke kan shi. Su kuma sun ce Annabi Isa Allah ne. Allah ya ce ba abin da ba na so kamar a mini kishiya. Yau in ka ɗauki ɗanka ka kai shi lakwal in kirista, kana shelanta cewa ko ɗanka ya zama kirista babu komai. Ba ƙaramin kuskure ba ne wallahi. Kowa duk wanda ya kai ɗan shi lakwal in kirista ya shirya amsar da zai ba Allah. Nawa suka rayu suka yi lakwal mai kyau da formation da karatu, ba lakwal in kirista ba suka yi. To yau kaga abin takaici, abin damuwa, ba ma kishin addinin mu. Muke ɗaukan ɗiyanmu mu kai su lakwal in kirista. Kiristocin nan suna yin ƙarhi.
Suna samun matsayi. Wa ba su ƙarhi? Mu musulmai muke ba su haka. Mu yi taka tsantsan wallahi. Kuma akwai abin da suke nihi. In ka ji an ce mission, ai turanci ne mission, akwai manufa. Yau Kirista inda zai zo ƙasar ku shekara 50, wallahi in mutum biyu suka zama Kirista ya ci nasara, yan uwa. Yau Kirista da zai tabbata cikin ƙasashen musulmai ko shubuha ya sanya muku rudani a addinin ku, ya gama da ku. A waye gari kana ganin addinin ma ba gaskiya ba ne. To alakwal in Kirista a garin nan jama'a, a garin nan akwai Kiristocin da suka raba Bible. Yaushe musulmi ya karanta Alkur'ani ma barantana a bashi Bible? Kuma kuɗiyanmu ne muke kaiwa. Allah dai ka shirye mu gaba da. Abu na uku, yana da kyau 'yan uwa musulmi mu yi taka tsantsan adamu tabarruj. Lokacin da 'ya'yanmu za su je makarantun boko, kar mu bar su su riƙa huta irin ta tsirara, huta ta rashin kunya. Kaga yarinya diyar musulma, sunanta Fatima, sunanta Khadija, ka duba irin shigar da suke. Duba yarinya musulma, kaga irin shigar da za ta yi, wai lakwal za ta. Me ake nema jama'a? Me yasa sai an saba ma Allah? Me yasa kake so diyanka a riƙa nuna su ana tsine maka albarka? Mutane da yawa ana tsine musu albarka ta hanyar diyansu. Za a ce diyan wane ce, Allah tsine mai, ina amfani shi? Wallahi ko kana kabari sai an zage ka, saboda haka ka dora su. Yau za ka samu damuwa da ƙaiƙayin zuciya yadda musulmai suke hutawa za su makarantar boko. Ɗiyan musulmai, ƙwabri a waje, ƙirji a waje, hannaye a waje, wata irin shiga jama'a, ya rayuwa za ta yi albarka a haka? Kuma so kake wai ɗan ya zama nagari ya taimake ka, alhali ka ɗora shi akan turbar da bata dace ba. Yau matan arme jama'a, matan arme saboda zuwa wurin aiki, ka zo ka ga irin shigar da suke yi. To wallahi duka amana ce, Allah zai tambaye mu a gobe kiyama. Abu na uku, yana da kyau uwaye su sani, in ka kai ɗanka lakwal, yana da kyau ka riƙa bibiyar suwaye abokanan ɗanka. Ba wai ka je ka dungura yaro ba ko lakwal mai tsada an kare shi kenan, a'a. So da dama kakan tarbiyyantar da ɗiyanka, ka faɗi ka tashi kana neman musu mai mutunci, amma a lakwal in akwai miyagun abokanai. Kaga a lakwal fa kowane irin mutum akwai. Akwai wanda ba ruwan uwayen da shi, akwai wanda ba wanda zai ce mai i kaza bar kaza. A lakwal kowane irin mutum akwai. To haka ɗiyanmu suke tattara su ta yi ba tare da mun ka aka. Akwai yaran da za su lalace sai bayan shekaru masu yawa kuma an rasa yadda za a yi. Yau an kai matakin da sai a kori ɗa daga lakwal, uwayen ba su sani ba sai ƙarshen shekara. Yau duk wanda yake harkar lakwal ya san wannan abubuwa. Mu riƙa kulawa su waye abokanan ɗiyanmu. Aboki yana da tasiri. Wala za su ɓata maka ɗanka, za su ɓata maka ɗiyanka. Ɗiya nawa aka ɓata a haka? Yau lalaci ya kai lalaci a lakwallukan jama'a, a lakwallukan ake ɓata ɗiyan mutane. Allah ka shirye mu gaba da. Abu na biyar, nushghiluhum ala ma yanfa'uhum. Mi ƙoƙari ɗiyan mu in suka je lakwal suka dawo, mu riƙa shagaltar da su akan abin da zai amfane su. Ka riƙa kula ɗiyanka sun yi sallah, ya rayuwar ɗiyanka suke, ya suke mu'amala. Kar ka ƙyale kana tunanin a kai ka biya musu lakwal mai tsada, ka sayan musu kaya, kullum in za su huta da kuɗi shikenan an ƙare. A'a, wallahi akwai ranar da za su saka hawaye. In dai baka ba yaro tarbiya ba, wallahi sai ya saka kuka. Yau duk duniya ta shaida haka. Tarbiya jajircewa ake, ƙoƙari ake yi, tsayawa ake tsayin daka akan ɗiya su zama wani abu. To mu yi ƙoƙari mu riƙa shagaltar da ɗiyanmu, tanzimul awqat, mu riƙa tsara musu lokuta. In aka je aka dawo ga abin da za a yi, daga kaza sai a yi kaza. Karatu, hatta da karatun bokon da muka ce za mu yi ko ɗiyanmu za su yi, sai ga da yawa daga cikin uwaye biska a kaba ɗiyan sun yi karatun ko ba su yi ba. Shi dai ba ruwan shi, in ya dawo daga aiki ya yi kwanci shikenan, in ya dawo daga kasuwa ba ruwan shi da ɗiyan sun yi karatu ko ba su yi ba. Sai an zo ƙarshen shekara sai ga mutum ya shiga nadama, saboda baka kula ba karatun da kake so su yi sun yi ko ba su yi ba. Sannan wala natrukuhum bil jawwalat, kar mu bar ɗiyanmu da manya-manyan saluloli. Yau kana ji ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, ana ta bayanin haɗarin salula. Za a zamna da mu a fadodi muna hira haɗarin salula, amma ka yi mamakin musulmi, sai ga ɗan musulmi da ƙatuwar salula ta jika 80, jika 70. Yaranmu mata, yaranmu mata, yan cesium sankem, zai ga yarinya da salula ta jika 80, ka rasa ya aka yi haka. Kuma uwayen sun sani, wallahi uwayen sun sani. To daga radda muka bar ɗiyanmu da manya-manyan saluloli, wala ba wani karatu da za su yi wa, ba za su iya amfana kansu ba, barantana su amfani ma gobe kiyama. Allah ka ƙara shiryar da mu. Abu na shidda, Yana da kyau mu riƙa maɗiyan mu addu'a. Addu'a, ‘yan uwa. Kaga da yawa daga cikin iyaye ba sa maɗiyansa addu'a. Wace maka haka rayuwa take? Dole sai ka ma ɗanka addu'a. Ƙalubalen yana da yawa. Yau fitintunu na rayuwa suna da yawa. Yadda kake ƙoƙarin kare mutuncin ɗiyanka, akwai wani a gehe ƙoƙarin ɓata su yake kawai. Yadda kake faɗi ka tashi neman abinci, neman ka gina musu rayuwa, akwai wani malalaci a gehe, shi ya za a iya ɓata ɗiyan mutane, shine tunanin shi kawai. Duba yadda yara suke shaye-shaye a yau, ana lalacewa ba kakkautawa. Duba yadda 'ya'yanmu mata suke zinace-zinace. To mu riƙa maɗiyanmu addu'a, ɗiyanmu suna da haƙƙi. In baka ma ɗanka addu'a ba, wa kake jira ya mishi? Muna jiran mala'iku daga sama su zo su maɗiyanmu addu'a ne? Mu ne da kanmu, kamar yadda ya tabbata magabata na ƙwarai suna maɗiyansu addu'a. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yaro kan ya zo duniya ake mai addu'a jama'a. Yaro kan ya zo duniya ake mai addu'a na Allah ya tankwasa shi ya zama mutumin kirki. To amma ya kake rayuwa a ce yau baka ma ɗanka addu'a, ba ruwanka? Allah ka ƙara gyara halayenmu gaba ɗaya. Sannan yana da kyau ‘yan uwaye su sani, wannan lakwal inda muka ɗauke ta rukunin min arkan islam, kamar wani rukuni daga cikin rukunan musulunci. Za ka iya neman abinci ta hanyoyi masu yawa, kamar yadda na karanta maka ayoyi. Akwai wani babban malami suka ce ya rubuta littafi Uzama'un bila Madaris, manya-manyan mutane masu daraja a duniya wanda sun zama wani abu amma ba su yi makarantar boko. Yadda sun zarge shi malamin, suka ce da ya rubuta littafin aka dawo mutane suna huta daga makarantar boko. Ya ka tarihin manya-manyan mutane a yau duniya tana damawa da su amma ba su yi boko ba, ko kuma sun fara sun bari. A cikin littafin hada labarin Bill Gates. Bill Gates ya fara jami'a jama'a, aka yi aka yi da shi ya hwasa, ya ce ya hwasa, ya je ya shiga harkar microscope. Ya ka labarin shi irin su babban malami Muhammad Nasiru Dinul Albani da kake ji yau ba isa yi addini ba sai da labarin shi. Ya ka tarihin shi, shi ma bai yi boko ba. Ya ce ashe ana iya yin rayuwa ba a yi boko ba, za ka iya neman abinci, ka nemi kare mutuncinka, ba dole ba wannan boko. Lalle ba laifi ba ne yin boko, boko ba laifi ba ne, amma kar mu ɗauke ta wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Ɗana in bai yi boko ba akwai matsala. Nawa suka rayu a duniya ba su yi boko ba yau sun zama wani abu, suna da yawa. To ka sani manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, je ka ka nemi abin da zai amfane ka. Kaji hadisin, je ka kai sana'a, je ka kai aiki. Da yawa daga cikin yaran mu zaka ga suna da rabo mai yawa akan harka aiki sama da harka abin da ya shafi boko zalla kawai. Yau da yawa sun san haka. Yace wasta'in billah, manzo Allah ya ce ka dogara da Allah, Allah shi yake yi, ba boko take yi ba. Yau da yawa sun yi boko ba su zama komi ba. Da yawa sun yi boko suna rayuwa amma abin tausayi. Allah shi yake yi, mu nema, mu tashi, mu yi aiki, mu yi sana'a, mu buɗe ƙwallo, mu kar mu ce dole sai wannan. Shine a nan jama'a magana ta ta ƙarshe, shawarwari wanda ya kamata malaman addini su ba da ga iyaye, saboda wannan wasu matsaloli ne la'alla kai kana cikinsu baka sani ba. Matsaloli ne ana cikinsu dumu-dumu, la'alla kai kana cikin matsala baka sani ba. Na daga cikin shawara, iza lam yakul lil waladi kafa'atun nughayyiru lahu al makan. Idan yaron ka bai iya yayi karatu ba na boko, ka canza mishi, ba dole ba sai boko, ba dole ba, canza mishi. Malaman addini suka ce babu jakki a rayuwa. Jakki da ake cewa wani bai gane komi, Allah bai yi jakki a duniya ba. Me dalilin su? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, ya ce la ta'lamuna shay'an. Allah ne ya hutar da ku daga cikin mahaifanku ba ku san komai ba. Sai ce wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji da gani, in kuka tashi kuka yi, wallahi Allah zai taimake ku. Jama'a abin mamaki, yaro zai yi lakwalwa a kore shi, amma an ka kai shi wurin sana'a hannu sai ga ƙwararre ne. In aka kai shi gareji sai ya zama shaf, ya zama metar. Aka kai shi aikin katako sai ya ƙware. Ashe ba dole ba sai lakwal. To yau ɗiyanmu suna nan, an sani, uwayen sun sani ba su iya lakwal ne, amma kuma sai a kuke a ce dole yaro sai yayi. Ba dole ba ne. Ka buɗe tunaninka, ɗanka bai iya yin boko, a canza mishi tsari na rayuwa ya zama wani abu. So ake ya ginu, ya iya amfanar kanshi, ya amfani wani, shine kawai, ya rabu da duniya lafiya.
Allah taimake mu. Abu na biyu a matsayin shawarwari, ɗiyanmu mata, iza habbatil bintu zawaj, ɗiyanmu mata idan suka so aure suna boko, ma musu aure, musamman akwai dama. Kar ka hana ɗiyarka yin aure saboda boko. To wannan ita ma matsala ce wadda da yawa daga cikin bayin Allah suna cikinta. Yarinya tana son aure sai a ƙi mata aure, boko ake so ta yi. Za ta yi ta yin bokon, ƙarshe nadama ta farko ba lalle ba ne ta auri wanda take so in ta yi da boko. Wannan kowa ya san haka. Nadama ta biyu, ita rayuwa lokaci ne, musamman ta ɗiya mace. Mace in ta manyanta ta kai wasu lokuta, aihuwa ma tana bata wahala. Ba a hana ba, yau ba wata dokar da ta hana ɗiyanmu su yi boko kuma su yi aure. Ka je makarantun boko ka gani, matan aure suna da yawa. Don me za ka hana ɗiyarka aure? Kai ka san matsalar sha'awa kwa, sha'awar da ba ita ta ɗora ma kanta ba, Allah ya ɗora mata. Sai ka hana ɗiyarka, ana haramta ma ɗiya aure, tana son auren, wata kaga karatun ba ya gagara, amma uban so ko mahaifiya so suke he sun yi boko, mi za ta amfana maka? Ba lalle ba ne. Za ka iya faɗuwa ka mutu, ɗiyan ba su amfani ka da komai ba. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Abu na uku a matsayin shawara, duk lokacin da ɗiyanmu suke son karatun, a da gaske mu zagi ne mu mai da hankali. Dan Allah jama'a, mu riƙa taimaka ma ɗiyanmu su yi karatun. Yau za ka ji ana karatun karatun, amma a baka ne, wallahi a baka ne. Akwai wanda in ya kai ɗiyan nashi shi kenan sai ƙarshen shekara. Ba da gaske muke ba. Shi ko ba abin da ake yi fa in dai ba a yi da gaske ba. Anan ƙasashen na duniya da kaga sun ci gaba, da gaske suke yi, karatun ake yi. To amma yau mu mun ce duniyar muke nema, karatun muke nema. Ɗanka gashi nan a zamana kana kallo, ba zuwa karatun da ke, baya lesson, bai karatun, kuma ka sani. To a lokacin da muka rungumi ɗiyan namu za su yi karatu, a matsayin shawara mu mai da hankali, mu ƙara ƙaimi. Wannan abin zai amfane su, zai taimake su. Kar ka ƙyale yaro haka sakaka, kai ba ruwanka. Shawara ta huɗu, duk yaron da yake da gurin yin wata sana'a ta hannu ko wani aiki, da Allah mu bar shi ya je yi. Ba ina tilasta ba, wannan shawara ce kawai nake ba da shi ba. Wanda ya ga zai iya ɗauka kawai ya ɗauka, wanda kuma ya ga shawarar shi yake ganin tana da ƙari, ba matsala ba ne. Shawarwari ne a matsayina na mai huɗu ba. Duk lokacin da 'ya'yanmu suka ga ba sa son yin boko, wani sana'a hannu, ana samun kuma irin wannan yara, ana samun irin wannan yara. Jama'a, ina faɗar wannan magana ne a matsayina na malamin boko, malamin boko, ba matsayina na liman ba tsura kawai. Lokacin da yaro ya ga bai san me lakwal, sana'a hannu yake, wani aiki yake so ya je, mu ƙara mai ƙaimi. Almuhim, mu kar mu bar yaran mu su lalace. To yau ka matsa ma ɗanka sai ya yi lakwal, ya ce ya ƙi bai, kuma kai ka ƙi zuwa ka neman mai wani abu, ƙarshe ya sangarce, ya ɓalɓalce, kai baka amfana ba, shi bai amfana ba. Yau uwaye da yawa za su maka jajen irin waɗannan matsaloli. A lokacin da yaro ya je yana buƙatar wani abu, a bar shi je, a bar shi, a ƙara mai ƙaimi, a ƙara mai kuzari. Yau da yawa daga cikin 'ya'yanmu mata, sai ga yarinya ta ce ita ɗumki take so ta yi, a barta ta je ta yi ɗumkinta. Wata sana'a take so ta yi, wace dole sai boko? Dan mi? Dan mi za ce sai boko? Nawa suka yi bokon a yau? Sai ga ƙarshe an je an yi bokon, an dawo aiki yake yi. A ina muke amsar bashi? Wurin wannan masu sana'a hannun. Mutum zai zo ya gina tebur a unguwan, muna kallo har ya zama wani abu, ya yi kuɗi, ya yi arziki, ya sayi gidaje. Mu mun kankara haƙori akan ɗiyanmu ya sun yi boko. Yaro ko tebur yake so, yi mishi, gama mishi da adda, Allah zai taimake shi. Kai dai abin da ake so, ɗanka ya zama nagari, ɗanka ya zama mutumin kirki, ya amfani kanshi, ya amfani al'umma. Shikenan kawai abin da ake buƙata. Allah taimake mu gaba ɗaya, ka ɗora mu tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila.